Gari wannan gayyata ce ta musamman ƙarƙashin jagorancin Sheikh Manura Abubakar Zuwa Salafi, Imam masallacin Juma'a na Sarki Abdulrahman da ke Makera Estate, kuma shugaban fitacciyar ƙungiyar nan da ke faɗi tashi kan ƙoƙarin wayar da kai da gyara zamantakewa aure ta Al-Mu'ashara. Bil haƙiƙa malam zai yi darasin shi na musamman ranar Lahadi a cikin saminar da ake yi ita wannan ƙungiya ta Al-Mu'ashara a can Al-Musarrawar da ke Katsina. Bayan ɗan uwa sun yi rijista kuma suna sama da mutum 273 suke da rajista a wannan wurin. So insha Allah ta'ala malam ya zo ne sai aka yi amfani da wannan damar domin isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki a fagage daban-daban. Kamar yau malam ya yi huɗubar Juma'a a masallacin Izala da ke a ɗan Ɗagoro, gashi akwai lacca yanzu haka magariba zuwa isha'i a ƙaramar hukumar Mashi a cikin garin Mashi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yassare ma malam baki ɗaya. Bayan shi muna tare da ɗan uwa Alƙali Malam Nafi'u da sauran ƴan uwa da dama da muke tare da su a wannan zaman. Kuma Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ai ba ɓoye ba ne ba gabaki ɗaya a cikin harkokin kafafen sadarwar zamani da ayyuka na karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine shugaban Ashabatul Kiram Foundation, gidauniyar nan ta Ashabatul Kiram. Kazalika malam yana da manyan shafuka guda biyu wanda za mu nuna wannan wa'azin kai tsaye yanzu haka. Shi yasa muka na'urorin kuna gani za ka kamar Al Jazeera ce ko kuma CNN take aiki, amma sunna Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. Malam yana da shafi mai suna Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, sannan kuma yana da Ashabul Kiram Foundation a yanar gizo, musamman da na sa zumunta na Facebook, domin akwai wasu masu buɗe da sunan shi da yawa. Amma dai insha Allah za a duba wannan wa'azin a nan ciki, yadda ko da mutum yana son ya ƙara gani ko ya share don saƙon ya ƙara isa domin a gan shi. Yau a wannan zaman da ikon Allah malam zai tattauna kan lalacewar tarbiyyar matasa a cikin al'umma. Lalacewar tarbiyyar matasa a cikin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, yadda malam bai da tsoro wajen yin gaskiya da tsage ta komun ɗacin ta, Allah ya sanya ya tsage gaskiya ya riƙe ta, kuma Allah ya sanya shi abin da ya faɗa. Mu kuma ya amfani mu gabaki ɗaya, ya sanya mu yi aiki da abin da malam yake faɗa mana, kada ya zama hujja gare mu, ya zama hujja kan ranar kiyama. Akan Allah ya tabbata mashkura.
الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa ya faɗa, yau dai muna wato 3 ne ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan 11 shekara 2023, a wannan katafaren masallaci a wannan gari na Mashi a cikin jihar Katsina, wanda Allah Maɗaukakin sarki bisa ga ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana haɗuwa da 'yan uwa karo na biyu. A irin wannan yanayin in aka haɗu wata rana kuka rabu da wani, to sai dai ku sake haɗuwa da shi a gaban Allah. To wannan yana ciki. Saboda haka muna roƙon Allah ya tsawaita rayukanmu cikin aikin alkhairi. An ta magana har muka zo garin nan ana ta tattaunawa me za a yi, me za a yi. Hakikatan ba a san hakikanin me za a yi ba, sai da aka bujuro da matsaloli sana aka ce to ya kamata a tattauna abu kaza. Sai muka ce to bari mu ɗauki abin da ya shafi lalacewar tarbiyya a cikin al'umma, musamman abin da yake matasa. Kuma matasan idan mun magana ba muna nufin maza ba kaɗai, muna nufin mazansu da matansu. Kowace al'umma ana gane mustaqbal ɗinta yana da kyau ne in aka kalli generation ɗinta na matasa. Da an ga sun kama hanya mai kyau, to al'umma tana da mustaqbal mai kyau. In matasan suka kama abu mara kyau, to ɗaya daga cikin hanyar cewa al'umma rushewa za ta yi nan gaba.
Da zaran generation ɗin da ake da shi suka ƙare, matasan suka koma harkar banza, to Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Abu na farko da nake so in yi shimfiɗa a kansa shine, wato shi ɗan adam marahilu da yake bi na rayuwarsa. Matakin farko da Allah ya tsara masa shine lam yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu ba da za a ambace shi. Da ni da nake magana da ku da kuke saurare, kai hadda Annabi Adamu a matsayinsa na baban kowa da kowa, an yi lokacin da lam yakun shay'an mazkura, wanda haka Allah ya faɗa cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Hal istifham ne da ma'anar taqrir, cewa hal ata alal insani da ma'anar qad ata alal insani, tabbas ya zama dan adam an yi lokacin da lam yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu wanda za a ambace shi ba dan babu shi. Wannan shine matakin sa na farko daga babu. Lokacin da Annabi Zakariya aka ce zai samu ɗaya, ta mamaki, ta za a yi haka yayu? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa ƙala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Sai ya ce qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, aini na halicce ka da baka. To shi yasa sanda wani ya Musa ya ce ba za a yi tashin alkiyama ba, Allah ya ce wa yaqulu al-insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Dan adam yakan ce wai idan ya mutu ta za a ce za a tayar da shi yana da rai? Allah sai ya ce awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Da Allah dan adam ba zai yi tunani ba mu muka halicce shi a yanzu bayan an yi lokacin da kwata-kwata ba ma maganarsa ake yi ba. To shi yasa wani gurin Allah sai ya ce musu afa ayina bil khalqil awwal. Dan Allah lokacin da za mu samar da halitta ta farko wahala muka sha mun gajiya ne? Sai ce balhum fi lafsin min khalqin jadid. Da haka matar da dumame ta yi sabon tuwo, sai kuma tuwon ya kwana a ce ta dumama da safe, sai ka ce ba za ta iya ba. Ta yaya za a yi hankali ya ɗauki wannan? Ai ba zai yiwu ba. To wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu shine halitta ɗan adam ɗin daga turɓaya, ƙasa. Allah ya ce idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Wannan ɗin ƙasa Allah ya tabbatar da shi a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Naka din da kaga irin wannan uslubin kaman qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akfarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Idan aka yi magana da kai aka ce akfarta billadhi khalaqaka min turabin, yanzu zaka kafirce ma Allah wanda ya halicce ka daga turbaya, ba kai ake magana ba, asalinka ake magana, shine Annabi Adamu. Da haka Allah ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin, wanda ya halicci halitta dan adam daga ƙasa. Wannan shine matakin sa na biyu. To tuna asalinka na cikin abin da zai sa duk irin yadda ka kai ka dawo ka rissana wa Allah. Amma ɗan adam wani lokaci mantawa yake, in ma dai da gangan, kamar yadda yake akwai al'ama, akwai kuma atta'ama, akwai aljahalu, akwai attajahul. Mutum wani lokaci bai san abu, wani lokaci mutum ya sani da gangan kuma sai da awar bai sani ba. Kamar yadda wani lokaci mutum yana gani amma sai da'awar bai ga abu ba. Dan adam yana yin haka. Amma duka waɗannan matakan wani lokaci da zaran mutum ya zo duniya sai ya manta asalin shi. Digon ɗan adam da ka gan shi da girma a duniya, in ana magana ya ce an san ko shi waye, duk wannan isar da ƙafafafa ya fa keto matakin da bai wuce majinar da ake tofa a jikin bango ba, shine mani. Da kuma gashi asalin ka ƙasa ne. Shi yasa dukka gama Allah sai ya ce min ha khalaqnakum wa fiha, dama daga ita aka halicce ku, kuma ka gama a sake danna ka cikinta. Shikenan. Mataki na uku shine khalquhu min nutfatin, halitta dan adam ɗin nan daga digon mani. Allah da ya faɗa ya ce can hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, sai ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu, mu muka halicce shi daga digon mani wanda muka cakuɗa shi, Wanda wannan cakuɗawar ne Allah maɗaukakin sarki yake ta magana, yana cewa a ya hasabul insanu an yi turaka suda. Yanzu ɗan adam yana tsammanin mu halicce shi, mu kawo shi duniya, yadda ya ga dama haka zai rayu, mu ƙyale shi babu doka. Sai ya ce alam yakun nutfatan min maniyin yumna, thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Wannan shine mataki na ainihin wato uku, mataki na ɗigon mani. To wannan ɗigon mani da Allah ta'ala yake magana fa, sai da aka ajiye shi mataki uku. Mataki na mani kwana 40, jini kwana 40, mudga kwana 40, kwana 120, kafin a kammala halittar ɗan adam wanda za a busa masa rai, wanda wannan shi zai bayi zuwa ga a samu aljani, jinjiri. Wannan dalilin yasa a cikin Suratul Mu'min Allah da ya faɗi wa'annan matakan kusan takwas, ya ce wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata alaqatan, fa khalaqna al-alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fa kasawna al-idama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhar. Da Allah ya gama, dan baka sanya aka yi ba, in ba ya so ka san wani abu na halitta ba, sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Albarka ya tabbata ga Allah wanda ya fi kowa kyautata halitta. Dan adam duk abin da zai yi a duniya sai dai yayi at-taswiru, shi ma ana ce masa al-khalqu. A haɗa wani abu da wani abu a samar da wani abu, shi ma ana ce masa al-khalqu. Sannan akwai al-ijadu min al-adam, samar da abu daga babu. To in ba Allah ba, ba wanda zai iya wannan. Da haka in Qur'ani kaji ya ce ya ayyuhan nasu hal min khaliqin ghairullahi, shin akwai wani mai halitta banda Allah? Ba ana nufin at-taswiru ba, hada wani abu da wani ba shi ake magana ba. Ijadu shay'i min al-adam shi ake magana. Yanzu dan adam daga ƙasa Allah ya yi shi asali. Ita ƙasar da mai Allah ya yi ta? Babu. Kawai Allah ya ce ƙasar ta samu, sai ta samu kawai. Mala'iku daga haske, hasken daga mi? Daga mi Allah ya kire itin ɗin haske? Daga babu. Kawai ya ce hasken ya samu, sai ya samu, shikenan kawai. To in ba Allah ba, ba wanda ke iya yin wannan. To wannan shine mataki wasa janin. Ana kiran jinjiri da janin ne asali daga kalman aljinnu, shine abin da yake ɓoye, kamar yadda Annabi Ibrahim Allah ya ce falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare ya ainihin wato abin nan. Allah ya faɗi cewa alladhina yastanibuna kaba'iral ism, sanda kuke a jinna, saboda ana ce ma jinjiri janin ne a lokacin saboda idan sa ya haɓaku, bai iya ganin sa. Da kaga ko a zamanance sai idan an sa wasu na'urorin da idan ɗan adam ba zai iya gani ba kai tsaye, sai idan ya gani, shi yasa ake ce masa ainihin wato janin. To daga nan ne malamai suke magana cewa da yawa daga cikin mutane wallahi suna munana zato ga Allah. Ku duba ku gani wayannan matakan na halittar ɗan adam, 95% na mata idan suka ɗauki ciki, sai Allah ya tsaye da jinin al'ada, sai su daina. Ɗaya daga ciki malamai suka ci shine yana ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah ke sarrafa abin da ɗan adam zai ci tun yana ciki kafin ya zo duniya. Kuma za ka ga cewa kana ciki, yayin da Allah ya buɗe hanya ɗaya kaɗai kake iya cin abinci ta cibiya. Da ka zo duniya, daga ran da ka zo, in ya rufe wacin sai ya buɗe maka guda biyu, kana iya shan ruwa, kana iya shan nono. Kuma kana ƙara taso, Allah yana ƙara buɗe hanyoyin. Kullum shi yasa ake so ɗan adam ya samu alaƙa da Allah ta hanyar ya san waye shi. Da ka riga ka gama sanin waye Allah, mai aikin da yake yi, to zuciyarka za ta huta wajen ratayuwa da kowa a duniya. Amma lokacin da duk baka san Allah ba, to zuciyarka ba za ta huta daga rataye-ratayen wani wanda ba Allah ba. Wannan shine abin da ke faruwa. Mataki na biyar shine kaunuhu tuflan, kasancewarsa ɗan ƙaramin yaro, wanda Allah akan wannan ne ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si.
Idan kuna kokonton, kuna ganin kamar idan an mutu ba za a yi tashin alkiyama ba, sai ce fa inna khalaqnakum min turabin. Da yawa daga cikin ɗaliban Arabiya idan sun zo sukan kaddara wannan fa'un ɗin su ɗauka waƙi a ce fi jawabi shart na in, wanda ba haka ba ne. To da in ka ce in kuntum fi raibin min al-ba'as fa inna jawabi ne, to zai ba da wata ma'ana wacce take bata da kyau. Da haka wannan fa'un ɗin, wato a jawabin sharɗin shine ku kalli abin da ke gefen ku tukunna, saboda aini ne kaza. Sai ya ce thumma min fa inna khalaqnakum min turabin, shine asali ko, thumma min nutfatin, dugun mani, thumma min alaqatin, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa linubayyana lakum. Sai ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, mu zaunar da ku mahaifa zuwa wani lokaci, thumma nukhrijukum tifla, sannan mu fito da ku kuna jarirai. Duk wanda ka gan shi a nan gurin, akwai waɗanda sun san lokacin da aka ɗauke shi a zanin goyo, shine thumma nukhrijukum tifla ɗin. In kuma akwai wanda zai ce babu, to ya ɗaga hannunsa mu gan shi a nan gurin. Hatta annabawan Allah, zaka ga Annabi Isa ran da mamarsa ta kasancewar yana annabi, da Allah ya ce fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki mir'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya fa asharat ilayhi. Da ta yi nuni ta ce su tambaye shi, qalu cewa suka kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta za mu magana da ƙaramin yaro wanda ke tsumman zanin goyo wanda aka haife shi? Wannan yana gasgata maka waɗannan matakan duk da Allah ya faɗa, matakai ne da ya dunkule su. Ya ce Allahu alladhi khalaqakum min da'afi, Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni. Kasance ka ɗigon bani da'af rauni ne, jini rauni ne, a mai da kai mudga rauni ne, a kula da kai wajen wata 9 kafin ka zo duniya da'af rauni ne, zuwanka duniya ka zo kana jinjiri ta wannan hanyar da'af rauni ne. Idan kana so ka ƙara tabbatar da wannan raunin da Allah ya ce Allahu alladhi khalaqakum min da'afin, babu ɗan da ran da mamarsa ta haife sa ya zo duniya a ranar ya tashi ya ci gaba da tafiya, dole sai an ɗauke shi a tsamman zanin goyo. Amma in kana da tinkiya ko akuya a gidanka ko ɗan maraƙi, saniya, ka duba da kyau ku gani, ran da ta haihu a ranar ɗan zai tashi ya ci gaba da tafiya. Ya aka yi tinkiyar gidanka za ta haihu ɗan ya tashi ya tafiya, kai aka yi mataka in an haihu ɗan ba zai tashi ya tafiya ba a ranar? Saboda da'ab ɗin da Allah ya faɗa, ba ma wanda ya sai ƙaryata Allah ya ce a ƙarya ne, duk da Allah ya ce rauni, a'a sai kuma ɗan adam ɗin ya tashi ya tafiya a wannan ranar, wallahi ba wanda ya isa. Summa ja'ala min ba'd da'afin quwwa, bayan wannan raunin ne fa Allah ke sake biyo da ɗan adam sannan a sa masa ƙarfi fa. To shine a nan yake cewa thumma nukhrijukum tifla, sannan sai mu tufto da ku kuna jarirai. Wannan ana iya ɗaukan mutum a tsumman zanin goyo. Duka wannan idan matashi ya koma ya yi tunani ya kalli rayuwarsa, to ya kamata ya san shi ita kanta kalmar matashi ɗin ai daga nasha'a ne. In an ce matashi, ka san akwai wanda ya tayar da shi ya kawo inda ya kawo a rayuwar shi, ba shi ya tayar da kansa ba. Sannan kasancewarsa sabiyan, wancan tifl dan ƙaramin yaron da ake ɗaukar shi a zanin goyo sabi, lokacin da ya fara tasowa ana kiran yaro da asabi daga saba yasbu ne, yana karkacewa. Annabi Yusuf ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. So shi yasa zaka samu 95 cikin yara sannan suka fara tasowa ba sa jin magana, ka hana su wannan su koma wannan, ka hana su wannan. Shi yasa ko a makaranta wanda ke karantar da yara ya fi kowa shan wahala. Ka taro wa'annan sinan, ka taro sanan sinan, saboda ga sabiyu ne. A psychology cewa galibi yaran da suke tasowa ba su da wannan rashin jin a matakin yarinta, ka gansu shiru-shiru suna koma gefe su cika, to sun fi hadari warai. Wani yaron ya zo wani abin ya koma gefe, na rantse da Allah za a yi ta tattauna don ba a taɓa kawo tunanin shi. Sun fi haɗari. Ka gani? Sabon da ba zai yiwu ba a wannan matakin na Siba, ƙuruciya, sai kaga yaro ya zo ya ce shi zai. In kaga ka ajiye mashin, ka yi sabon siddi, an zo an sare da an yaga shi, sabiyu ne. In kaga ka je ka fito da motar taga da sabon fenti, ka ajiye ta ƙofar gida, an zo an rubuta sai bahara a jikinta, sabiyu ne. Warai akwai wanda ma fa wallahi yaron da ya fara kankaro motar, da ya zo mai motar yana jiki, shi suna fira da wani bai lura ba, sai yaron ya taba shi, ya dan tashi zai karasa saboda yarinta. To daga wannan matakin ne fa za a yi ta fama. Sai mataki na bakwai shine kaunuhu kahalan wa shabban, wanda malamai suka ce mallahu min al'umri, wanda yake yana da rayuwa baina 30 wal 40, daga shekara 30 zuwa shekara ainihin wato 40. A wannan matakin, daga wannan matakin nasiba, yarinta, zuwa lokacin da ƙarfi zai zo, to babu lokacin da rayuwar ɗan adam take da muhimmanci da haɗari kuma ɗan wannan tsakanin, wanda makiya Allah yanzu shine kuma suke ribata a yanzu, sawa'un mazan. Yanzu kwanan nan ba kun ji ana ta rigima akan harkar fim ba? Suwa ta fi ribata ta ɗiba ta zuba ciki? Matasa, sawa'un maza kowa ko mata. Wai ɗan fim wai ya samu matsayi a ƙasar nan, wai yana ganin wai ba a ma isa wai a gayyace shi ba ta hanya kaza. Iri-iri yadda wai ɓarawo ke kama mai kaya, yadda aka koma kenan. Dama mai bakan damiya ya ce zamani ne na daɗin fasikai, mumine za su yi ta tagayyara. Kashi kuma yanzu kana kallo. Amma ba haka ba, wannan harkar da ta bayyana ƙiri-ƙiri fajirci da fasikanci ne a cikinta, ba wanda zai yi cuciya da ita sai wanda yake fajiri fasiki. Ba muna ce maka duk waɗanda ke cikinsu ba mutanen banza ba ne, a'a, ba mu taɓa faɗar wannan ba. Amma su da kansu sun yadda cewa 100 cikinsu 80, 20 ko kaso 10 ne za ka samu mutanen kirki, 90 ko 80 ba mutanen kirki ba ne. Ba ko malamin da ya isa abin da yake shine mafi yawa ko a shari'ar musulunci, abin da ya fi amfani in yana da zarar ɗan kaɗan shi kake halattawa. Amma abu ko yana da amfani, in cutarwarsa ta fi yawa, a musulunci haramun ne. Wannan shine ka'idarsa kawai. Yanzu ba kwanan nan kuna jin wani da ya fito ya faɗa gaskiya ba, yadda suka yi mai ta waya an samu wani wai har ya kai kotu. To shi yasa yana daga cikin aikin da hatta gwamnatin jihar Katsina ya kamata ta yi. Ai a cikin program ɗinmu na ɗauko wani da ya yi bincike na sirri a nan jihar Katsina inda ake yin ɓanna da baɗala a nan garin. Yanzu ai mun shigo ana ta maganan kaɗe-kaɗe a nan garin da rere da waye da waye. Lala yanzu idan gwamnati ta shigo ciki akwai Hisba, wayannan ɓannan ya kamata a ce ana yin su a fili. Nana cikin fasharaɗin da yasa Allah ya ce zai ba musulmi shugabanci, alladhina in makkannahum fil ardi, in mun ba su dama ta shugabanci a bayan ƙasa, aqamus salata, wanda Allah rantsuwa ya fara ya ce wal yansuranna Allah, Allah sai ya taimaki wanda suka taimaki addinin shi, inna Allah laqawiyyun aziz. Yace alladhina in makkannahum fil ardi, wanda an mun ba su shugabanci a bayan ƙasa, aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Za su ba da zakka, su yi sallah, sannan za su tsaye, za su umarni da kyakkyawa, sannan su hana munkari. Yau wajen hana munkari, ɓanna a cikin gari, yana da bambanci tsakanin harshen malami mai da'awa da kuma harshen gwamnati. Duk abin da ake na ɓanna, in ana so a hana shi a bayyane, in gwamnati ta shigo ciki ana iya hanawa. Amma malami sai dai kai wa'azi ka wanda ya ga Allah ya yi wani ma in ka gama, tunda kai ba gwamnati ba ne, ɗuɗɗura ma zagi kai ma, tunda dama haka hanyar take. Shine dalilin da yasa Luqmanul Hakim ya ce wa ɗansa ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, sai ya ce wasbir ala ma kai haƙuri. Dama da ka ce wannan hanya zaka ɗauka, to dama wani abu zai same ka. Shi yasa ya ce wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri akan abin da zai same ka. To wannan yana daga cikin ababen da suke faruwa. Allah ya faɗa a wannan matakin ya ce laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim.
Shine abin da aya ta faɗa a gaba, summa litablugu ashuddakum. Sannan mutum ya kai lokacin iya ƙarfinsa, lokacin da yake matashi, tun daga shekara 10 wani abu har zuwa shekara 30 da wani abu, har zuwa shekara 40 da abin da zai biyo ba, wayannan su ne shekarun. To duk mutumin da bai yi a cibin a rayuwarsa ba daga shekara 10 aka kai shekara 40, to na rantse da Allah ya riga ya hasara a rayuwar shi, sai dai yadda hali ya kawai. Ƙwarai, in jami'a yake so ya gama a wayannan shekarun zai kowane irin karatu yake, ko me zai makansa gini na rayuwa a shekarun nan zai. Da zaran aka yi kuskure bai yi ba, sai bayan shekara 40 da wani abu ya fara tunanin lokacin bari zai tafi jami'a ya je digiri bayan shekara 40 da wani abu, a ina, ai lokaci ya riga ya ƙure. Shi yasa wa'annan maƙiya Allah da suka gane haka, sai ya zama babu lokacin da suke ribata su ɓata. Yanzu kwanan nan mun yi magana ce a garin Gombe an zo an kama yara matasa wanda suka zo suka taru za su yi auren jinsi, mutum 70 da wani abu. A cikin mutum 70 da wani abu ɗin nan gaba ɗaya, mutum ɗaya ne yake da shekara 25 ko da huɗu a cikinsu. Dukkansu 'yan ƙasa da wannan shekarun ne. A cikinsu akwai waɗanda ko shekara 20 ma ba su kai ba. An zo yadda ake promoting ɗin abin, in ka ɗauko wani ka saka shi cikin harkar, akwai abin da za a baka. Sannan waɗanda ba a saba amfani da su ba, yanzu suka shigo za a amfani da su, za a ba su ƙwaya su sha. Sannan ga akwai kirimai da za a shafa musu a bayansu, wanda zai amfani da su ya shafa a gaban shi ya amfani da su. Da aka je aka kulle yaran nan, sai gashi har daga Abuja, daga ina ne, cikin waɗanda suke zuwa belin yaran nan. Yanzu yaran nan an je an gwada su, wasu suna da cutar HIV a jikinsu, kuma ba ta hanyar mu'amala da mata suka ɗauko HIV nan ba fa. Wani ne ya zo ta hanyar su kwanta, ya kwanta yaro ƙarami, wani ya zo ya ɗauki azzakarinsa ya sa masa, ta wannan hanyar ya ɗauki cutar HIV ya sa a wannan shekarun. So maganan tsaro da ake ta yi, mutane sun mai da tsaro sai ka ce wani Allah da suke bauta mai ko wani gunki. Asbab ɗin ma da ya kamata su riƙe Allah ya kawo tsaron sun ƙi. Ta yaya ana ƙabaltar Allah da irin waɗannan manya-manyan laifuffukan za ku ce wai kuma kuna so ƙasa ta samu cikakken tsaro? Wallahi ba zai yiwu ba. A dai ya abin da za a yi daga cikin hanyar da za a samar da tsaron, to wannan ɓannar ta zahiri a kawar da ita. To yanzu gashi nan ana maganar raɗe-raɗe, wannan abin da aka kasa sami hannu tun gwamnatin Mai Malafa. Yanzu ana maganar ko wannan watan ko na gaba ne ma an kai abin majalisa, akwai yiwuwar wannan abin za a sami doka, maganan auren jinsi. Saboda haka nan gaba idan kana zaune a gida, in gidan na haya ne, sai dai kaga wani ya zo ya share ɗaki ya yi fenti, kana jiran za a kawo mata, sai dai kaga an kawo wani ƙato, sai a ce matarsa ce. Kuma baka isa kai magana ba saboda dokar ƙasa ta ba shi dama. Yadda kake da iko ka je ka auro mace ka ajiye a gidan, shi ma yana da iko ya auro ƙato ya zo ya ajiye. Ko ka zo kana zaune a gida ka ga an zo, kana tsammanin mace za a kawo, sai ka ga mace ce. Sai a ce ai mata ne guda biyu, sai a ce wannan ita ce mata, wannan ita ce miji. In kaga za ka iya zama a gidan ka zauna, in ba za ka iya zauna ba ka tashi. Kuma in ka zage ta, ta kai ƙara, saboda dokar ƙasa ya ba ta dama. Haka ake. Yasa wayannan ƙasashen na Turai, duk ran da Allah bai sa shugabanninmu sun daina mu'amala da su ba, ba ran da wallahi za mu zauna lafiya. Kuma dama su Yahudu daga cikin ɗabi'ar su, Allah ya ce kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasadan. Duk sanda kunna wutar gaba suke ta yaƙi, sannan ga kuma yaɗa fasadi a doron ƙasa. Haka Allah ya ce daga cikin sifarsu, daga cikin aikin da suke yi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. To wannan shine. Don haka lokaci ne da yake da tsada wurin matasa, mazan ko matan.
Duk bincike ya nuna in ka ga tsoho shekaru sun ja yana wahala, billahi lazi ka je ka binciki rayuwarsa sai ka ga wallahi matashin da ya karar da rayuwarsa ne a harkar banza. Duk ko kai yarintar banza dama ka jira sai ka tsufan banza. Amma wallahi a sunnar Allah ba za ta karɓa ba, ba ka yi samar yarintar banza ba Allah ya baka kai tsufan banza. Wallahi ba zai yi ba. Bai taɓa yi wa sunnar Allah a doron ƙasa lokacin da kake matashi ka ƙarar da samartaka ka a inda ya dace sannan Allah ya baka kai tsufan banza. Galibi ka je ka bincika ka gani, duk wanda ka ga ya zama tsohon banza bayan shekaru sun ja yana shan wahala, la nasira lahu, wala mafi yawanci wanda ya ƙarar da shekarunsa ne na yarinta a lokacin da bai kamata ya ƙarar da shi ba ya ƙare. Saboda haka za mu ga cewa Allah ya ba da labari akan Ashabul Kahfi, matasa ne. Da Allah zai fara ba annabi labarinsa sai da ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi, sai ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wasu irin matasa ne suka yi imani da Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara musu shirya. Wannan dalilin yasa ba su ba kare da ya mujawara makotaka da su sai da Allah ya ambaci karen a Qur'ani cewa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasil law talata alaihim lawallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba. Wannan dalilin yasa saboda albarkacin amfani da shekaru na samartaka, sanda ake neman su za a kashe su, Allah ya ɗauke su ya ajiye su wani guri, sai da suka yi shekara 309 suna bacci Allah ya tashe su. Walabisu fi kafihim salasami'atin sinina wasdadu tis'a, saboda sun yi amfani da shekarun inda ya dace. Allah madaukakin sarki ya yi magana akan annabi Yahaya, to ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran, har zuwa ƙarshe. An ce masa khudhul kitaba bi quwwa, ya riƙe littafin Allah da ƙarfi. Yaro ɗan ƙarami muka bashi annabta. Annabi Ibrahim yana cikin fadalilan da yasa kuka ga Allah bai yadda ba daga kanshi duk wani annabi da zai zo doron ƙasa sai ta zuriyar shi, saboda ba dan komai yayi amfani da shekarunsa na samartaka. Lokacin da daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Sai ya ce wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi shiwa Annabi Ibrahim Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil musin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Annabawa guda 18 Allah ya ce daga zuri'ar shi, daga cikin su hadda mafificin halitta Annabi Muhammad. Ba dan kuma saboda ya amfani da shekarun da suke suna da wahala na samartaka. Wayannan ɓangarorin da suka gabata da Allah ya yi ta magana tun daga wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. A wannan fa shekarun ne aka yi ta wannan ɗauki ba daɗin. To shi yasa zaka ga duk wani club na wasa zaka ga wa yake ribata ya ɗiba a ciki. Yanzu yau ƙwallo da a ce yan shekara 70 ko 80 ne ke yi, dala da yanzu duk wani kulub na ƙwallo bai mutu ba. Masu zuwa kallon ƙwallon in aka ci ƙwallo ka ji gari sai ya ɗauka ego. Dala matasa ne ke cika gidan kallon ƙwallon ko tsofaffi? Matasa ne sun gane haka. So in kai baka gane cewa wannan lokacin naka na rayuwa ba yana da kima, makiyinka ya gano. Shi yasa yake zo ya shigaltar da kai da abin da wannan lokacin zaka am ƙarar da shi inda ba zai ma amfani ba. Da zaran ko ka riga ka bari wannan shekarun ya riga ya ƙare, to ko sai yadda hali. Wannan shine. Sannan mataki na takwas shine summa kaunuhu shaykan, daga nan sai tsufa bayan ƙarfin ya ƙare. Wanda ayar da muka faɗa ɗazu cewa Allahu alladhi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'd da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'd quwwatin da'afan, bayan ƙarfi sai rauni kuma ya sake biyu ba, sai ga furfura. Ko ku duba ku gani, Allah da yake buwa ya gagara misali, Ku je ku tambayi masu yin rini. Rini da masu yi suke yi. Ai za ka ga sai dai a kawo wani abu su rina shi su mayar da shi wani abu, amma ba sa iya rina mai farin abu. Ku duba ku ga Allah da ya tashi sai ce sibgatan lahi, rinin da Allah ke na cikin ƙwarewar Allah da ya tashi baƙin abu shi kaɗai ke iya mayar da shi fari. Ɗan adam gashin da baƙi ne, amma ana nan sai fari sai fara mai. Ka duba ka gani, duk wanda ka gan shi a nan gurin da farin gashi, tambaye shi ya aka yi. Wallahi an yi lokacin da baƙi ne, a hankali sai fari ya fara fitowa, ƙwaya ɗaya nan, ƙwaya ɗaya nan, in aka yi ne ƙwaya ɗaya nan, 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 har a waye gari sai farin ya zo ya rafa wa baƙin. Shine sun maja'ala min ba'd da'afin, min ba'd quwwatin da'afin, sai bayan wannan sai rauni ya biyo baya, sannan kuma sai furfura sai ta biyo baya. Shi yasa malam mai zuri yake cewa kafaka mashi bara suka min nazirin yugalibu launuhu launar sawari. Furfurar gashin kanka ai ta ishe ka wa'azi. Da ka ga baki ne kirin, amma hankali silin fari na fitowa har farin ya zo ya rinjaye bakin. To da kaga ta fara bulluwa, to tana faɗa maka akwai matafiya, ka shirya. In baka shiri ba, wannan yana ciki. To ƴan uwa, a gurguje, akwai asbab wanda suke janyo tarbiyya ta lalace. Na farko, raunin imani. To shi kuma imanin nan akwai abin da ke sa ya rauni, ba haka ba ne kawai. Yadda kaga duk wani wanda ke amfani da waya a cikin mu, ai ya san tana buƙatar caji kullum ko? Eh, in ana amfani da ita aka ƙi yin caji, me zai faru? Eh, ba a hankali hankali za ga batirin na yin ƙasa ba, har akai inda za ta fara nuna maka signal ɗin cewa za ta ɗauke in baka ɗauki mataki ba, har ta ɗauke. To wallahi haka imani yake. Shi yasa malamai suka yadda cewa yana ƙaruwa, sannan yana me yazidu bi ta'atir Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaytan. Da haka al-imam al-Qahtani ke cewa imanuna billahi bayna thalathatin: qawlun wa amalun wa i'tiqadu jinani, yazidu bi taqwa wa yanqusu bir rada, wa kilahuma fil qalbi ya'talijani. Ɗaya kenan. To a ƙarƙashin wannan, abin da ke janyo imanin ya rauni, na farko istisgarul zunub. Laifuffuka ana yin su sai a mayar da su ana ganin ƙanana ne, ba komai. Allah ba cewa ittalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi wa tahsabunahu hayyinan. Abu ne mutane za su yi sai su ɗauka yana da sauƙi, kuma a gurin Allah babba ne. Ko shi yasa Abdullahi dan Abbas ce a wancan lokacin akwai abin da ku kuke yanzu kuna ganin ba komai ne ce, amma a zamanin Annabi mu ƙirga shi muke yi, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Ɗaya kenan. Sana abu na biyu, at-tanafusu ala duniya, tsere da rige-rige akan sai an samu duniya, na cikin asbab ɗin da ke sa imani ya rauni. Maimakon wajen addini, yadda Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, a nan ne masu tsere. To sai yanzu muka akasa rigiman mu, mafi yawanci ta fi yawa akan duniya. Na faɗa a huɗu ba ɗazu, na ce abin da zai ɗaga muku hankali, hatta mu da muke karantar da addini yanzu, idan mutum 10 suka kira ka, wallahi da ƙyar za ka samu mutum uku akan wata matsala ce ta karatu ko fatawa ba su gane ba suka kira ka. Bakwai duk akan harkar duniya za su kira ka. Bai da abinci a gidan shi, an kore shi, kuɗin haya, wace tsiya wace tsiya. Kai ka ce kai ne ɗan gwatan wannan zamani. Ya ma manta cewa kai fa ɗalibin karatu ne. Abin da kake da shi ya tambaye ka, ba shi zai tambaye ka ba. Eh, yanzu ba ga shi a garin nan ba. To yanzu yau gobe mu sanar mu ce za a dawo, amma za mu yi rabon shinkafa buhu buhu. Duk wanda ya zo karatu yana da buhu a ko tiya ko. To yana tabbatar maka kusan rabin garin nan sai an tara a gurin nan gobe. Ba haka ba ne? Wallahi ba masallacin nan ko harabar titin nan ma ba zai ɗaukar ɗan adam ɗin da zai tara a gurin nan ba, saboda duniya ce ta fi kima a idan mu sama da harkar addini.
To at-tanafus yana ciki. Sannan abu na uku, al-ghaflatu an dhikrillah, rafkana daga barin zikirin Allah. Sannan abu na huɗu akwai al-igraqu fil mubahat, bata lokaci da natsewa cikin ababen da suka halatta. Yanzu ka ci abinci mai kyau, kan ga halal ne ko? Ka hau mota mai kyau halal ne, ka gina gida mai kyau halal ne. To shi ɗan da yake bai da kirki, wallahi ya san lokacin da hatta abin da yake halal ne sai zai bata maka lokaci a kan shi, sai sa ka bar abin da yake ga abin da ya fi, sai sa ka bar shi, sai ka dawo kan wanda bai kai shi ba. Yanzu bari ba ku misali, watakila a nan yankin Katsina da Kano da ku ga akwai guraren da har yanzu akwai mutanen da ake ce musu maguza ba su musulunta ba. Haka ne? Sai ka ga wani ƙauyen da za a je lokaci ɗaya a ɗauki naira miliyan 1 ko 2 a saka a yi da'awa da ita, duk garin suna iya musulunta. Haka ne? Zuwa umara mai matsayinsa, kun ga abu ne mai kyau ko? To amma wancan amfanin da yake jama'a zai shafa, sai shaidan ya zo ya sa kai ce kai wala ka kai wannan wancan, sai ka ƙin wannan, sai ka tafi. Yana daga cikin wajen umaran miliyan 3 yanzu, wanda bana ana maganin aikin hajji sai ya kai naira miliyan 6, tunda yanzu deposit kai ana maganin miliyan 4 da dubu 500 ne. Haka ake bata lokaci akan mubahat, sai mu zo mu mubalaga akan ababen da bai kamata a ce mun yi mubalaga akan su. Yanzu ku kalli wayoyin nan, yanzu ana maganan iPhone menene 15 ko an wuce 13, an wuce 14 ko an tafi wa 15 Pro, menene ake cewa Max. To daka kaga ai siyan waya asalin ai ba laifi ba ne ko? To amma shi dan zai zo ya bata maka lokaci akan wannan, sai ka koma gasar waya kawai. Kawai kana jiran yanzu wani bashin ne ya fito saboda kai za a yayin shi. Ga abubuwa muhimmai a gabanka wanda za ka gina lahirar ka da su, wallahi ba zai baka kai ba. Sai ka koma abin da ba shi da fa'ida, ba shi da amfani, sai ka yi taɓata lokacinka a kan shi. Eh, kuma galibi za ka ga wannan wayoyin ba fa karatu ake da su ba, ko ɗaukar karatu ko wani abu, a'a, sai a hankali. Eh, sannan abu na biyar akwai al'afatul qalbiya, illolin zuciya, zuciya ta samu matsala. Sannan akwai mukhalata ta ashabil ahwa, shine na shida, yin cakuɗeɗeniya da mutanen da suke ‘yan son zuciya ne. Sannan abu na bakwai akwai kasaratu dihki wal miza, yawan dariya da ba'a a inda ba wajen dariya ba ne ko ba'a. Idan ana karanta Qur'ani, Allah ya ce afa min hadhal hadisi ta'ajabun wa tadhakuna. Yanzu idan ana karanta wannan Qur'anin sai ku yi ta mamaki, sannan sai ku yi dariya, ba kwa yin me, ba kwa yin kuka. To ku duba ku gani majalis ɗinmu na tafsiri, akwai ayoyin da Allah raba su gida biyu cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi ko wa idza tuliyat alaihim ayatu har zuwa ƙarshe. Kaga maganan wajilat qulubuhum ko zuciyar sai ta firgita. To wani ma yanzu idan yana karatu yayi kuka, ko yana sallah, ko yana tafsir, akwai wanda za su ce munafiki ne. Ba haka ba ne? Su dai in masallaci in an zo gurin dariya kowa zai iya fashewa da dariya, amma fa in an zo gurin da ya kamata a yi kuka ba mai kuka fa. Wanda kuma ya kukan sai a ce munafiki ne. Kuma Allah ya ce afa min hadal hadisi wa tadhakuna wa la tabkun, ya akai kuke yin dariya ba ku yan kuka? Eh, ka je ka bincika abin da yanzu bincike ya nuna cewa ka samu lokaci ka zauna kai kuka saboda ganin girman Allah akan wata matsala na cikin abin da ke ƙarawa idan ɗan adam nagarta, ba saboda matsalar rayuwar duniya ba. Wannan in kai bala'i zai ƙara ma wallahi, kamar yadda dama ana ciki. Yanzu kuɗin buhun shinkafa ɗaya a yanzu shine kuɗin buhun shinkafa 10 zamanin mai malfa. Eh, watanni da ya wuce bai wuce rabin shekara ba, wa ma qawmi lutin minkum bi ba'id. Ɗazun nan za mu zo da Malam Nura ya biya gidan mai, aka zuba man 10,000, sai ga tsinken ɗagawa kawai.
Wanda kafin lokacin 9,000 da wani abu in ya ba da shi zai cika tankin mota. Kaga ita matsalar damuwar rayuwa kan sai da hali. Allah ya faɗa cewa a wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazalku wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu wal aminu bihi aw lam innal ladhina utul ilma min qabli idha yutla 'alayhim yakhruna lil adqani wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum. Kaga suna kuka, sannan yana ƙara musu khushu'i. Haka ma suratu Maryam, Allah ya ce idza tutla alaihim ayatuna akharu alaihim sujjadan wa bukiya. Kaga suna yin kuka. To in shi yasa da munafikai suke dariya inda bai kamata su dariya ba, Allah sai ya ce falyadhaku qalilan wal yabku kaseeran. Wallahi za ku yi dariya ɗan kaɗan, amma sai kun yi kuka mai yawa saboda sakamakon aikin da kuka yi. Yin dariya a inda bai kamata a yi dariya. Yanzu wasu matsalolin da muke tattauna abu ne na bakin ciki zaka kawo don al'umma ta gyara, amma wani shi yana ɗaukar cewa abu ne da ya kamata a yi dariya, ha ha ha, da kuma in an yi dariya fa ba wani mataki da za a ɗauka na aiki, shikenan ya wuce. Sana abu na takwas, alinqita'u an hilaqut tadhkiri wal wa'azi. Ƙaurace ma halƙar da ake karantar da addini da wa'azi na cikin sababin da ke sa imani ya rauni. To yau ku duba galibin al'umman mu, duk inda ake karantar da addini mutane ba su da alaƙa da abin mafi yawanci. Ko littafi wani yanzu kaga ya zo ya sa tsakanin magariba yanzu yana yi isha'i, Bulugul Maram, Umdatul Ahkam, Riyadus Salihin, Iziya, Risala, ko cika kaga ana yi masallacin, to ka bincika zaka ga yan unguwar ba su wuce kaso 1 ba. Kaso 10 na wanda suka taru a gurin karatun daga different gurare suka zo suka yi wannan yawa, amma yan gurin ba ruwansu da alherin da zai bayar na ilimi, babu. Shi yasa Abu Hurairah ya zuba zuwa ya zuciya ga an mutane ana siye da siyarwa, sai ya ce musu su je ga gadan annabi can ya gani a masallaci ana raba. Mutane suka taho suka dudduba masallaci, suka koma suka ce mai su ba su ga ana raba komai. Ce da kuka je ba ku ga wasu mutane sun yi halka suna karantar da kaza ba wasu mutane? Sai ya ce ta wannan dama shine gadan annabi da nake nufin ana raba, ku je masallaci ku karbuwa, shine gadon da nake nufi. Ko da yadda kaga Allah ya ce fa malahum an tadhkiratu mu'ridina ka annahum humurun farrat min qaswara. Yadda ka san zaki hargagi jakunan daji su watse, to haka mutane suke gudu daga inda aka ce maka za a karantar da addini a gurin. Wannan kenan. Sana abu na tara, adamul muhafazati ala salawati fil masjidi na cikin dalilin da ke sa imani ya rauni, rashin kiyaye sallah a cikin jam'i a masallaci. Sana abu na 10, akwai ihmalil muhasabatin nassi, yin watsi da yi mare muhasaba, wa adamu mu'akhadhatiha fi taqsiriha, da kuma rashin kama kanka da takaitawar da kake da shi. Dan Allah a faɗa mana wani ɗan kasuwa ne yake kasuwancin da kullum bai lissafin ina riba take zuwa ya inganta hanyar, ina matsala take zuwa ya tare? A faɗa mana wani ɗan kasuwa ne. Duk ɗan kasuwar da yana kasuwanci bai wa kasuwancinsa riban ina ne riba ke zuwa ya inganta kasuwancin, ina matsala ke, ka san mahaukacin ɗan kasuwa ne ai, mahaukaci ne. To dan Allah idan mutane a ɗaiɗaikun harkokinsa na rayuwa suna musu wannan mu'amalar, dan Allah me ya kamata a yi masa wannan lissafin gabaki ɗaya? Ba ita rayuwar ba, ita fa duniyar nan da kake ganin ta, ribar ta da hasarar ta fa yana da alaƙa ya kabarta ne. Sannan na sha faɗa na ce akwai abin da bai da amsa sai ya faru. Yanzu kowanne mafi yawanci wannan an ce ba da tarihin shi yana ya ce an haife shi shekara ta dubu kaza da kaza a watan kaza. Kaga an san san da ka shigo duniya ko, to za ka fita daga cikin ta yaushe ne? Kaga wannan bai da amsa sai ya faru ko. Duk wanda ya ce maka ga ran da za ka bar duniya, ƙarya yake, bai sani ba. Shi ma nashin da ya ce maka ga shi ma bai sani ba. Dan Allah ya ce wa mata dari nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Ba wata rai da ta san a ina wani zai mutu. Rigima ta biyu, bayan ba a sani ba, to za ka mutu da imani ko ba imani? Shi ma wannan bai da amsa sai ya to cin ribarta lokacin barinta, in aka batta da imani da aiki mai kyau an ci ribarta.
In kuma aka batta babu imani da aiki mai kyau, wallahi an yi hasarar zama cikinta. Sannan kuma ba lokacin da za a dawo a yi a gyara. Ka je ka na sha faɗa ma mutane, ka tsaya, duk wanda ya kai jinyarsa, ran da ya mutu, in dai ba gobara ko wani abu ko makamancin wannan, kalli hannunsa ka gani. Za ka ga hannunsa in ya bar duniya a buɗe yake wallahi. Ishara ike wa na kansa cewa ku dubi tsawon lokacin da na ɗauka, ga hannuna na fita na bar duniyan nan ba komai a cikin shi. Kak ku bari ta raba ku da Allah, kuma za ku fita cikin ta ba komai. Ka je ka gani, muhasaba ba a yi. To wannan duka dan mun kawo dalilin da ke sa tarbiyya ta lalace a cikin al'umma, imani in yi rauni. Da daga cikin ai abin da ke sa in imanin ya rauni, abin da aka sani na kunya wanda da bai yiwa, saboda imani ya yi rauni, in kunya ta sai kaga yana yiwa. Yana daga ciki. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, dafu tarbiyatul usriya, family, abin da ya kamata ya zamanto tsakanin uwa da uba suna iya yi na tarbiyya, in suka gajiya to sai a iya samun matsala. Yanzu Annabi Luqman da Allah ya magana, ko Luqman al-Hakim ta idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik inna shirka la zulmun azim. Kun ga a matsayin su na iyaye suna ƙoƙarin sauke nasu haƙƙin da Allah ya dora musu a matakin farko. Me yasa Annabi Nuhu ya addu'a ta wa qala Nuhu rabbi la tadharni wa la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran. Me yasa aka ce wala yalidu illa fajiran kafara? Saboda itibaru ma sai kunu ne. Amma an san ba wani ƙaramin yaro da ake hansuwa sa fajiri ko kafiri, saboda waɗanda za su yi tarbiyyar tunda haka suke, to duk wanda ya taso shi ma irin wannan tarbiyyar za a mai. Shi yasa ya ce wala yalidu illa fajiran kafara. To duk lokacin da wanda za su yi tarbiyya ya zamanto suna da rauni wajen tarbiyyar, to wanda za su ba tarbiyyan dole da irin wannan tarbiyyar zai taso ya zama shi ma yana da raunin, domin faqidu shay ila yutihi, wanda bai da abu ba yadda za a yi kace wai ya ɗauki abin ya bayar, wallahi ba zai yi ba. Wannan yana daga cikin ƙalubalen. To shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki da ya tashi sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum, ku kare kanku da iyalanku daga ainihin wato shiga wuta. Shi yasa Qur'ani da ya tashi tsakanin gidaje sai ya kasa shi kaso huɗu wajen alaƙar gidan tsakanin mata da miji. Akwai gidan da za ka ga an yi rashin sa'a, matar fajira lamba ta ɗaya, uban fajiri lamba ta ɗaya, kamar gidan Abu Lahab, wanda Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wata ma a gana anhu maluhu sai ya lalana wa mar'atuhu. Kaga hadda matar, shi fajiri lamba ta ɗaya, ta fajirawa. Kaga ɗan da zai taso a wannan gidan sai yadda hali ɗaya kenan. Sannan akwai kaso na biyu, akwai gidan da za ka ga mutumin fajiri ne amma matar mutuniyar kirki, kamar yadda Allah ya buga misali cewa daraballahu masalan lil ladina amanu imra'atu fir'auna. Kaga ita mutuniyar kirki, shiwa shi fajiri. Sannan akwai gidan da za ka ga mutanen kirki ne mazan, matan mutanen banza ne, kamar gidan Annabi Nuhu da Annabi Lutu. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa kanata. To idan gida ɗa wanda zai taso a mai tarbiyya, da ya rashin sa'ar uwa da ya rashin sa'ar uba, wanne fi matsala? Eh? Wanne fi matsala? Uwa. Saboda bincike ya nuna cewa idan mutum ya yi sa'ar uwarsa ta kirki ce, babansa ko ya kai Fir'auna lalacewa, da wuya wannan lalacewa ya mai tasiri a rayuwa. Amma wallahi bincike ya nuna babanka ko imaninsa ya kai imanin Abubakar Siddiqu, in aka yi rashin sa'ar uwa, da wuya imanin baban da nagartar ya yi maɗan amfani. Wannan abin matar Annabi Nuhu da Lutu suka yi, Allah ya ce kana ta ta abdaini min ibadina fa kana ta huma, sai suka ha'ince su. Sannan akwai na huɗu, matar mutumin kirki, mijin mutumin kirki, wanda da wannan Allah ya ba da misalin Annabi Zakariya Yace wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan fastajabna lahu wa aslahna lahu zawja. Sai muka amsa masa, sai muka inganta matar. Sai Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Da ɗan da uban da mata sai zama ya tsere suke a wajen aikin alkhairi. Wa yad'una na ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Shi yasa na daga cikin kuskuren da namiji zai yi a rayuwarsa, wallahi malam, ya rashin sa'ar mace mutu ne kirki. Ba za ka gane wannan ba sai lokacin da Allah ya jarrabe ko ka tara 'ya'ya da ita. Wallahi kiri-kiri akwai abin da kana ji kana kallo za ka gina tarbiyya ta rushe. Wani mawaƙi dama yana cewa wai mata ya bulugul bunyan yawman tamamahu idan kunta tabnihi wa ghayruka yahdu. Yau shi gini zai kai ƙarshe? Ka zo ka ɗora katanga tun daga safe har la'asar, ka gama gini, ka ce bari ka je ka huta, gobe ka dawo ka ce kana dawa ka samu an baje ta. Goban ka dawo me za ka sake? Ba wata za ka ɗora ba? Ka sake ɗorawa, an sake barin ka, ka tafi, an sake bajewa. To yanzu za ka gama ginin? Eh, kai ba zama kake yi ba, ka fita. Dan lokacin da kake zaune a gida ka gina abin da za ka gina, ka tafi ka batta da yaran, kafin ka dawo ta rusa. Gobe ka sake gina, ta sake rusa. To shi ginin zai kai ƙarshe? Babu ran da gini zai kai ƙarshe, ba ran da gini zai kai ƙarshe. Sana abu na uku cikin abin da ke kawo lalacewar tarbiyya, akwai rufaƙa usu, miyagun abokanai. Saboda haka wajibi ne ka dinga sa ido a kan ‘ya'yanka, mazansu da matansu, kuwa ka dinga kallon suwaye abokanansu, saboda abokantaka tana da mugun tasiri. Ba lokacin da za mu janyo ayoyi akan wannan wanda Allah ya faɗa mana dama, ya ce al'akhillau yawma idin ba'aduhum li ba'adin aduwwun illa almuttaqin. Duk wanda kuka haɗa kaso shi ya so ka, in ba addinin Allah ya haɗa ku ba, sai an je gaban alkiyama kana wani Allah tsine ma, shi ma yana kai ma Allah ya tsine ma. Sai ka tsine ya tsine, Allah ya ce to ai wuta. Dan ba za a zo nan gabana la taktasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Ai ba za a zo gabana ana ta gaddama ba, kai wuta za a tafi. Yanzu ga asha wannan wanda Allah ya ba da labarin cikin Suratul Kahfi, mai gona da Allah ya ce wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa afafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma kilta aljannatayn atat ukulaha wa lan tazlim min wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu samarun, goran tana da arziki. Fa qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru, da abokin ya zo yana tattaunawa da shi cewa ana aktharu minka malan wa azumi, na fi ka kuɗi, na fi ka jama'a. Allah sai ya ce wa dakala jannatahu wa zalimun li nafsihi. Wannan abokin ya shiga gonan tasa yana zaluntar kansa. Da ya kalli dukiyar sai ya ce qala ma azunnu an tabi da hadhihi, ya ce ba na tsammanin wannan dukiyar ta za ta kare har abada. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ya ce kana ta maganan wai akwai alkiyama, a ji tsoron Allah. Yace to ai ni maganan kiyamar da kake ni ban ɗauka ma da gaske ba ne akwai ta. Kai wani ne na ɗauka dama ana dan faɗa ne kawai dan a dan firgita mutane kawai. Yawa ana ta wallahi kakkai mamaki fa, wallahi akwai waɗanda da sunan musulmi amma wallahi suna da wannan tunanin, ganin suke kiyaman nan kaman kawai faɗa ake dan a tsorata mutane ne, ganin suke kawai. To haka ya ce, kuma ya ce wala irdudutti ila rabbi, mun kaddara ma da gaske ne kiyana da kake cewa, in an koma gurin Allah la ajidanna khairan min hamun qalaba, yadda ka ganna a nan babban mutum, a can ma ni babba ne. To lokacin ne Allah sai ya ce qala lahu sahibu huwa yuhawiru. Kaga an samu abokin kirki kenan ko? Akfarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Ya za idan Allah da ya maka kaza ka butulce masa? Lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi. Yace ni kan Allah kan bazan iya hada shi da wannan. Ya bashi shawara, ya ce walaula idda kalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Me yasa an zaka shiga gonan nan ba za ka dinga cewa ma sha Allahu ba, ka faɗi kaza? In tarani ana aqalla min kamalin, in kana ganin ina da ƙarancin dukiya a kanka, to Allah ya kusa ya zo min da abin da ya fi naka alkhairi. Da bai ɗauki shawara abokin ba, da Allah ya tashi yana kallo a gaban shi duk wanda yanzu kaman a ce maka misali yanzu wa kake ganin shi ne mafi arziki a mutane da ba zai iya talauci ba a Najeriya? Dangote, sewa sewa kuma eh sai ɗan tata sewa. Lissafo duk wanda ka san yana da arziki, ka gane? To a tsarin Allah wallahi in ya ga dama, Wallahi in ya tashi karya mutum, sababin kawai zai kawo. Wallahi sai ka ga abin da kake jin tsoro ya dawo yana baka tausayi. Me yasa lokacin da Ƙaruna ya ce inna ma utituha ala ilmin indi, Allah ya ce awalam ya alam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashadd minhu quwwa? Shin a Ƙaruna bai san cewa Allah ya hallaka waɗanda sun fi shi tsananin ƙarfi ba na arziki? Wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim almujrimun. Haka Allah ya faɗa. Duk yadda kaga an ce yana da kuɗi, to Allah kuma sai da ya faɗa mai akwai wanda sun fi shi fa. Kuma da Allah ya tashi karya shi lokaci dai Allah ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard. Kawai ƙasa aka ce ta buɗe, ta buɗe da shi da duke suka shige. Shikenan magana ta ƙare. Kai kake ganin a gurinka wanda da kake ganin babba ne, ka ce kana ganin ba yadda za a yi wani talauci a gurinka ba, amma ba a gurin Allah ba. Shi Allah a gurinsa duk wanda ya ɗaga sama in ya ce ya sako, wallahi sai ya sako, kuma wallahi ba wanda ya sai ya ɗora shi. In kaga kuma ka tafi, to cewa ya ka tafi, kuma in ya ce ka tafi ba wanda ya sai ce ka dawo. Shi ne kawai tsarin Allah. Shi yasa na faɗa muku, daga ran da ka san Allah, ka san shi ke ba wanda zai wahalar da kai. To wannan yana ciki. Abu na huɗu, akwai wasa'ilul ilam. Kafofin sadarwa suna ba da gudunmawa gurin lalacewa. Kafofin sadarwa wanda yanzu dan Allah ku kalli abin da ke faruwa a TikTok yanzu. Ba za mu gushe ba muna addu'a ta alkhairi ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Shi yasa muka ce jihar Katsina ya kamata ita ma ta samu nata Malam Daurawan. Ko kuwa? Eh, wannan ko? Wallahi wala a kawar da bannan nan inda za a yi wa'azi, a yi wa'azi. Shi yasa wannan function din da ake ba 'yan sa kai, wallahi 'yan hizba ne ya kamata a ba su ita. A to wanda bai iya jan aya, bai iya jan hadisi, ana ba shi function. Da wanda ke iya jan aya, ke iya jan hadisi, yana iya lallashin ka da wa ya kamata a ba function ne su? Tunda wasu gurin in sun je operation ba kuna ganin halin da ake kawo musu ba? To ko dan su kare kansu bai kamata a ba su wannan function din ba, tunda aikin Allah fa za su yi ba. Kuma dokan nan fa an ce ta waye? To ya za a yi dokar da ba ta Allah ba ta samu wanda za su kare ta, dokar Allah ce ba ta da wanda za su kare ta? Ta yaya? To sai dai in ba da gaske suke yi ba gwamnonin, shikenan. Amma wallahi in da gaske ake, yan hizba, wallahi kowace jiha wannan function din da ake ba yan sa kai su ma a ba su, don su kawar da ɓanna, don mu aikinsu ya fi tabba sama da kowanne ma. Ko kuwa a ba su. Ka gani? To wasa'ilul ilam, kafofin sadarwa, na Allah ku kalla abin da ke faru. Wata yarinyar yanzu in kaga tana wani abu, za ka rantse da Allah daga sama ta faɗo, ba ta da iyaye. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma yanzu dan Allah ko fitinan abin da ke faruwa a TikTok na raye-raye da ba TikTok ba, a raguwan shafukan al'ummar da aka santa da addini da mutunci da kunya da waye da waye, dan Allah ko wannan kaɗai Allah bai isa ya jarrabe mu da musibar rashin zaman lafiya ba. Duk wanda ke bibiyar kafofin sadarwa ya san abin da nake nufi, ya gane abin da nake nufi. Wasailul ila kuma ɗaya ne daga cikin hanyar da wani zai koyar da ɓanna wani ya gani ya ɗauka. Shi yasa kullum nake cewa idan Allah ya jarrabe ka sai ka yi laifi, to ka ɓoye kai kayan ka, kakka bari wani ya gani, domin ɓannar da za ka fito da ita wani ya koye ta ta hannunka, wallahi gobe alkiyama sai ka ɗauki nauyin shi da nauyinka. Ko wannan ita ce ka'ida. To suna ba da gudunmawa. Kuma ku duba ku gani yadda ake promoting ɗin abubuwa wanda aka tabbatar ba za su taimaki al'ummanmu ba, ruguza ta za su. Yanzu harkar fina-finan nan ba a hankali a hankali ta fara ba, har yanzu ta zo take so ta zama ma mutane alaƙaƙan da wani yana ganin wani ma sai ya zo ya ce wai da wa'azi da ake, wai da fim ɗin duk tafiyarsu ɗaya. Eh, saboda jahilci da rashin sanin ya kamata. Sana abu na biyar, akwai alfara. Lokacin da matashi ya samu lokaci baya komai, to in ku shi ne sa ɗazu nake faɗa mu, na ce idan yaronka ya taso, cike mai lokacin shi da ababen da zai yi. In baka jiƙa mai aiki ba, zai jiƙa ma aiki. Wallahi kakka bar shi ya huta. Kuma ko yana kuka yana fuskantar matsala, ƙyale shi ya fuskance ta. Shine abin da Bahaushe ke cewa idan ka ƙi naka duniya ta so shi, in ko ka so naka duniya sai ta ƙi shi. Da Bahaushe haka yake da wannan kirarin.
Amma sai iyaye suka dawo kowa bai son kukan ɗan shi, to sai da ya taso kuma kai sai ka fara kuka. Ba shi mana abin da ke faruwa yanzu. Jiƙa mai aiki ya dawo daga karatu kaza, to boko, islamiyya, nemo wani aiki sashi. A wannan shekarun yana tasowa da ka jiƙa mai aiki, to ba zai jiƙa mai, amma kana ƙyale shi baka samar mai da abin da zai bana cike lokacin shi, wallahi sai ya samo ma kanshi. To ba dole ba ne ya samo ma kanshi kuma abin da ya dace. Wannan yana daga ciki. Da haka za mu ga cewa wannan yana daga cikin ababe. ‘Yan uwana, tsawaita abu na kusa da ƙarshe shine akwai as-safaru ila al-kharij, ila biladil fusk wal fujur min buldan al-arab, min al-buldan, wato yin barin ƙasashe, fita wasu ƙasashen waje da sunan tafiye-tafiye ga mutumin da bai da tarbiyya ta addinin, ta yadda ko shubha maƙiya Allah suka jihu zai iya kare kanshi daga shubha. Nawa ne yanzu suka ɗauki hannu suka tura su su je ƙasashen waje su karatu? Wani ya je da sunan karatu, kafin ya dawo ya canza addini. Nawa ne ana yin wannan? Ko kwanaki wata mata, irin matan nan, kullum muna faɗawa mata akwai abin da a rayuwa ba za ka same shi ba sai ka haƙura da wani abu kake samun wani abu. Kina zaune tare da mijin, mijinki ya haifi, ya auro wata mata, kika zo kika kwako fema mijin nan, duk inda zai je da ke a duniya sai dai ya tafi da ke. Responsibility ne 'ya'yan da kika haifa ki tsaya ke musu tarbiyya, kika ki. Ana nan ana nan kawai ta zo ta tura ɗanta karatu waje wata ƙasa, tana can kawai ya dawo kawai ya ce mata shi ya canza addini saboda abin da ya kamata ta yi na sauke nauyi akan ta ba ta ba. Akan wannan an fa taɓa samun fa uban da ya ɗauki 'ya'yan shi fa ya tura ƙasashen waje karatu, suna can cikin ƙasashen turan nan, da wa da ƙanwarsa sai suka bugu waya suka ce wai sun fahimci juna, za a ɗaura musu aure a can. Ya ce to da ya fahimci an shiga matsala sai ya ce to ai yana ganin bai kamata a yi taron bikin a can ba, su dawo gida. Dan yana ɗaga kara ya ce ya zazzagi yaron ya ce ba zai yiwu ba, to shikenan an samu matsala. Sai ce to su dawo su zo tukunna gida a yi shirye-shiryen bikin a nan, in an kammala daga baya sa koma. Suna dawowa ya ce to an gama karatun. Ya fahimci cewa akwai matsala. Kun san yanzu bala'in da ƙasashen Turai ke fama da shi, ɗan da ka haifa in ya taso yana ƙarami baka isa ka mai ba ko ka bige shi. Wallahi ɗanka da ka haifa in ka bugai ko ka mai abin da ba daidai ba, yana iya ɗaukan waya kira ma 'yan sanda. Eh, sun kawo me yanzu ko sun kawo firamare, malami bai da ikon hukunta ɗalibi a makarantu. To ka gani ban ma sani ba, yanzu ta makarantu suka fara. To billahi allazi la ilaha illa huwa, daga nan ba an fara na malamai a makaranta ba sai su hukunta ɗalibai ba, to za a zo kuma kan wallahi ɗan da ka haifa ƙiri-ƙiri da kame abin da ba daidai ba sai ɗauki wa sai ka ga 'yan sanda a ƙofar gidanka. Me ya faru? Sai a ce ɗanka ne ya kira 'yan sanda. Kuma da an yi ɗaya, biyu, uku, shikenan hukuma tana da damar ta karɓi yaron dan za a ce baka damu da shi ba. Wannan na ciki. Shi yasa ban taɓa san ina mamakin ga mutumin da duniya ta bayyana gare shi a yanzu a ce wai yana sha'awar rayuwar da turawa ke. Ku duba yanzu ku gani, yanzu fa ta kai a Ingila da wasu ƙasashe yanzu na Turai, in fa kaga kare ba dole ba ne ya zama kare ka gani ba. Akwai waɗanda mutane ne mutum zai je biya kuɗi sama da miliyan 10, 20, 30 kawai yana so a mayar da shi kare. Wallahi dan haka dan kaga ana jan wani kaman kare, wallahi akwai wanda yanzu ba kare ba ne, mutum ne. Man la'anahu Allah wa gadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada tabu. Kuma wallahi sai ya biya miliyoyin kuɗi za a yi wannan. To dan Allah, wanda shi a rayuwarsa yana ganin cewa Allah ya yi shi dan adam bai karrama shi ba, kare ya kamata ya koma. Kuma sai ka ce wai rayuwar wannan wai za ka ɗauki wani abu wanda za ka saka a rayuwarka ta tafi daidai ta ina? Shi yasa wani bawan Allah can kwanaki dama ɗan shi ya damai ya rasa yadda zai yi.
Ya lallaɓo shi suka duro Najeriya. An zo airport an sauka. Yau yaron magana, yaron yi banza da shi. Shine ya same ya fafalla mai mari. Yaron ya yi dibi dibi, police, police, yadda za ka ci ubanka, Najeriya muka. Yana kira, yana neman ina police yake su zo su kama baban, wai ya taba shi. Sai za ka gane kuranka, za ka gane nan ba can ba ne wallahi. Ashe dama abun yana ran shi da haushin abun ya duro ƙasar nan. Ka gani? To wallahi wannan yana ciki. Sannan yana daga ciki fitar 'yan mata zuwa ga kasuwa da inda bai dace ba, ba tare da muharrami ba. Wani lokaci wata yarinya za ga nan daga Najeriya za a tura ta ta tafi ƙasashen Turai karatu, a inda ba uwarta ba ubanta. Yanzu da ake turo 'yan mata wata daga wani gari ta zo Kano karatu, yanzu ba kun ga abin da yake faruwa ba yanzu? Ai kun ji abin da Malam Daura ya ce, akwai wanda ya turo yarsa karatu, da aka zo aka kama ta kawai sai kira ya hau faɗa, shi kaza kaza, ya ce kana yin wasu, ya ce eh. Ya ce da na tura mai hoton bidiyon ta ga wani ƙatu ya rungume ta da shi, kuma ba a makaranta aka kama ta ba. Baban shiru yayi. So nawa ne yanzu mu a wasu garuruwan uba kawai abin da zai shine ya tura yarinya karatu, amma ɗaukar responsibility karatun wallahi ita za ta yi. Ku je ku bincika ku ga abin da ke faruwa a yansu guraren. Wanda da duk in ka ga mace a hanya a titi ta tsaya tana jiran wani ya zo ya ɗauke ce zai kwana da ita, wallahi ba musulma ba ce, ba haushiya, ko wacce take ake da alaƙa da jinsin da ake ce musu Hausa Fulani, ko wanda suka shahara da addini a nan yankunan. Amma yanzu fa za ka samu akwai mutanen mu yanzu a ciki, wani zai turo ko kuma wasu gurare na ɓanna. Wani abun bai faɗuwa a wasu jihohin ana samu kaga yarinya manyan gari ne. Dama haka Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha. Maimakon manyan gari sa ba Allah. Wallahi wani lokacin in an zo jiha ba wai waɗanda suke karuwai ake ɗibowa ba, a'a, 'yan mata da ke cikin jami'o'i da makarantu wallahi su ake ɗibowa a kawo lojin lojin. Yadda ka san ana bi a raba fanta da waye, haka za a dinga bi ɗakuna ana raba 'yan matan nan, wannan a kai mai biyu, wannan a kai mai uku, shikenan. Yarinya ce ko da ta riga ta zo makaranta ba ta sake bari 20,000 30,000 ba. In aka kai ta wannan weekend ɗin ta yi sati da Lahadi, Monday in za ta koma makaranta sai a ba ta 100,000 ko 200,000. In ta yi abin nan a wata ɗaya sai ka ga in ana ba ta 200,000 ko 250, sai ta ga ta tashi da naira miliyan 1 a wata ɗaya. Wani aiki za ta yi ta samu wannan kuɗin? Kuma wallahi sun sani, sun san ana yi. Yawwa, yasa ai malam duk abin da ko ga Allah ya mana a ƙasar nan har yanzu raga mana, wallahi raga mana. Dan wanda ya laifin da ya kamata a kasai sai aka sami aka mai bulala, ka san an raga mai ko? To har yanzu Allah ya raga mana ne akan ababen da muke. To ma maganan wai fitowar su a'a zuwa kasuwa ba ko wani a'a, fitar su tabarruj da yin ababen da bai kamata ba. Wannan na san daga cikin matsalar garin nan akwai maganan kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe idan munasabobi suka zo. Hatta wanda watakila kana ganin wani yana da nasaba da addinin da bai kamata a ce an yi wannan abin yana da alaƙa da shi ba, sai kaga an yi mai ana yi. Amma da gwamnati ta shigo ciki an hana, ya hannu ko bai hannu ba? Ya hannu. Wannan yana ciki. Sannan abu na takwas shine tabarrujul fatati idan kharajat ila aljami'ati aw suqi a ghairi zalika. Fitar yan mata tsirara a jami'a da manya-manyan makarantu, kai har daga tun daga makarantu na ƙasa na ƙanana. Saboda kawai wasu sun zo sun mana wankin a mai ake ce masa brainwash. Dala mai alaƙar ABCD da saka guntun siket da rashin ɗankwali? Akwai inda aka ce in an ce e ba za a gane e ba sai mace ta zo da gajeren wando, sai ta zo ba ɗankwali. Akwai inda aka faɗi wannan karatun? Amma kawai an nuna cewa karatun bai yiwu ba, dole sai an yi wannan dan manufarsu ba wai ilimin ba, a'a, su lalata tarbiyyar mutane shine abin da ke gabansu. To.
Magana ta ƙarshe da zan yi, shi yasa za ku ga duk abin da zai sa a samu iktilaɗi tsakanin maza da mata ba da tsari ba, shari'ar Musulunci ba ta yarda da shi ba. Magana ta ƙarshe da zan yi, magana guda biyu zan yi, zan rufe karatu na, a yi haƙuri na ja lokaci. Magana ta farko, na yi magana ɗazu akan wasu munasabobi. Shugabanni, Allah ya ɗauki amana al'umma ya ɗora a hannunku, kuma amana ce a koren da zai tambaye ku. Duk shugaban da Allah ya ba shi dama ya yi ƙoƙari, in a gidan gwamnati kake, daga kanka kalli hotunan da ke sama, za ka ga hotunan wasu gwamnonin kafin kai. Samun ka dalili ne akan cewa za ka rasa wani zai samu, domin da kujeran na dawwama da wani za ka samu a kanta dindindin da kai baka samu ba. To ka yi ƙoƙari ka yi abin da bayan ba kai al'umma daga cikin abin da za ta tuna ka da shi na alkhairi. Wani sanda yake gwamna ya iya ƙoƙarin shi wajen gyaran matsalar al'umma kar ta lalace. Kar a ce ka ba da gudunmawa gurin lalacewar al'ummar manzon Allah. Wannan wallahi na sha faɗa, na ce abu uku duk wanda kaga ana girmama shi, Allah ɗayan ukun ya mai: ko ya baka karatu, ko mulki, ko kuɗi. Duk wanda ba wannan ɓangaren yake ba, to bi yake ga wa'annan. To wa'annan aba damammakin da ilimi da mulki da kuɗi, to yi ƙoƙari sanda suke a hannunka ka yi abin da bayan baka za a tuna ka da alheri. Wannan shine abu na farko. Abu na ƙarshe, a jama'ar gari, a karan kankin kan kuwa, duk wanda Allah ya sa ya haifi ɗa, ya sani farko in an je lahira, kafin Allah ya tambayi ɗanka akan haƙƙin ɗanka, kai zai fara tambaya akan haƙƙin ɗan. Duk yaron da ka gan shi da matsala yanzu, na rantse da Allah babu ɗan da aka ɗauka sanda Allah zai baka shi da matsala ya baka shi, lafiya lau ya baka shi. Dala kuwa ku wanda zai ce sanda Allah zai bashi ɗan kafin ya zo duniya da matsala ya bashi shi, ba lafiya lau aka bashi ba? To yadda aka yi ɗan ya zama haka, in ka je gaban Allah dole kai ma Allah bayani ya aka ya zama haka. Wannan ya zama lazim gare ka ka san wannan. Allah ba zai ɗauki ɗa lafiya lau ya baka ba, kai ya samu matsala ya je ka kuma akwai abin da ko za mu kawo mu ce muna da uzuri, in a gurin Allah baka da uzuri shi ya sani. Kuma ko mutane sun kare ka, in a gurin Allah baka karu ba, maganar banza ce, wala baka da kariya. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, Allah ya saka ma 'yan uwa da alkhairi. Shugabanni su adalci ga ƙasa. Adalcin nan shine asasin gyaruwar kowane irin abu. Zalunci shine asasin lalacewa kowane irin abu. Maganar Shekul Islam bin Taimiyya tana cikin Majmu'ul Fatawa. Ya faɗi cewa a cikin tsarin Allah subhanahu wata'ala yana taimakon daula ko ta kafirai ce idan asasinta akan adalci ne. Allah ba zai taimaki daula ko da sunan Musulunci aka kafa ta ba idan asasinta zalunci ne. Daga cikin matsalar da yake damun jihohin nan namu na tsaro akwai jihar Katsina. Kuma babban duk fitinar da kuke ganin muna cikinta, ka yi mata duk tafsilin da za ka yi mata, ka bata duk ma'anar da za ka bata, na rantse muku da Allah zaluncin shugabanni ya haifar da ita. Kuma dama duk lokacin da kake zaluntar mutum ya matsa ya matsa ya matsa, ka kai shi bango, daga ƙarshe ya duba ya gaba inda zai fita, to in fa ya nemi taimakon Allah ya jingina da bango ya ƙuru, to in ba sa ba dama sai ya buga ka da ƙasa wallahi. Kuma shine abin da ke faruwa. A cikin abin da na faɗa ɗazu, na faɗa na ce 95% duk wanda ka gan shi da muƙamin gwamnati yana riƙe yanzu, babu wanda baban shi ya kashe mai kuɗi ya karatu. A makarantar gwamnati ya karatu, ko mai kyauta aka mai. Saboda wayancin shugabannin a baya sun kwatanta adalci, shi yasa a wancan lokacin sai ƙasar sai ta zauna lafiya. Amma da suka zo yanzu suka kashe asibitin gwamnati suka yi nasu private, ko suka kashe makarantun gwamnati suka yi mai suka yi nasu. Yanzu akwai waɗanda muka bincika 'ya'yansu ko secondary school ba sa yi a Najeriya. Wanda suka ɗan yi ƙoƙari shine wanda zai je SS1 2 3 a nan, ya tafi waje SS1 2 3, daga nan ya faɗa jami'a. A haka ake karatu.
Sannan kuma ku ce kuna so ƙasa ta zauna lafiya, ku gina ta akan asasi na zalunci, wallahi ba zai. Wannan magana ba ta mu wasu daɗi, kuma za mu ci gaba da faɗa. Yawwa, mu za mu ci gaba da faɗa ko ba za ta ma daɗi ba. In ana so komai ya daidaita, to shugabanni su gina ƙasar akan asasi na adalci, sai komai ya sauƙi, su zauna lafiya, al'umma ta zauna lafiya. Amma wallahi ba za ku gina ta ba akan asasi nawa? Na zalunci, kuma ku ce wai kuna so ƙasa ta zauna lafiya. Wallahi sai dai in Allah ya ga dama ya kawo haka kawai, to wannan kuma wani abu ne na daban. Yawwa, wannan shine kiran da muke, kuma wannan kiran za mu ci gaba da yin shi. Sannan ku ci gaba da yin addu'a, wannan fitina ta bandit da muke fama da ita, Allah ka nuna mana ƙarshen ta. Sannan a daina tsine musu, a dinga musu addu'a Allah ya shirye su. Tunda an gwada, an gwada ta tsinuwar ba ta ba ku, to a gwada ta alherin a gani. Dan in ba Allah ba ne ya shirye su, baka da wata hanya da zaka yi maganin matsalar nan. Duk wani wanda ya ce muku ya ana iya maganin matsalar nan ta hanyar yaƙi, ku roci wannan daga baki na ku ce ƙarya yake ko waye. Yanzu nan jihar Katsina an yi lokacin da na ga launching ɗin da Masari, an kawo motocin yaƙi APC guda 9. A wannan lokacin ya ce ana da APC guda 32. Tsakaninmu da Allah, duk yadda soja ya lalace ko ɗan sanda, wallahi tallahi ba daidai yake da wanda ba soja ba ko ɗan sanda. To matsalar da tankokin yaƙi sama da 30 da soja da 'yan sanda suka kasa magancewa, dala ya za ka ɗauki wanda bai kai su ba ka ce je maganinta? Eh, to wannan rigima ku je ku bincika ku gani me ya ko kwanan nan a Naija akwai yaron da aka tura kiwo a daji, ba Fulatani ne, sai ya ɓanna a gonan mutane. Da ya saki shanu suka yi ɓanna a gonan mutane, ba akwai hukuma ba? Da suka tashi kawai sai suka kama yaron, sai suka ajiye shi, sai suka datse mai hannaye duka guda biyu. Sannan suka yi attempting ɗin yanka yaron. Wanda suke bibiyar shafin mu, za mu saka shafin za ku gani. Tsakaninmu da Allah mai makan ma'adalci, idan yaron shanu sun yi ɓanna, wannan shine hukuncin da ya kamata a mai? Eh, to da haka ba aka dinga yin abubuwa fa ɗaukar doka a hannu har abubuwa suka lalace ba, suka zama yadda suka zama. Sannan yanzu na faɗa muku babban bala'in da ake so a ruguze yankin nan da shi, maganar ƙabilanci. Ana so a haɗa Bafulatani da Bahaushe rigima. Yanzu nan muna tuwa tare da Malam Nuna, mun yi waya da wata, ta ce babansa mutumin yankin nan ne. Ta ce maganan Fulatanci sai dai in sun zo su ga shi yana yi da 'yan uwansu, su dai kan yaren ya fara ƙwace musu, su sun zama Hausawa. To kuma za ka samu mafi yawancin mu haka muke, in Bahaushe ne yana da alaƙa da Bafulatani, in Bafulatani ne yana da alaƙa da wa. To al'ummar da aka santa ƙwaya ɗaya, yanzu ana so a kunna wutar rigimar da nan gaba ana so a kai ga Bahaushe ya ɗauki makami, Bafulatani ya ɗauki wa, ya ɗauki makami. Mu ɗauka cewa ba mu da. To wannan fitinan mun faɗa mun ce wallahi in ta kunnu, to duk abin da kuke gani na rigimar tsaro a baya, wannan rigimar sai ta fi kowace haɗari, kuma sai ta fi kowace zama bala'i. To a ci gaba da yin addu'a, wannan fitinan Allah ya tsayar da ita. Da yanzu a yankunan Sokoto akwai local government guda uku da muka samu tabbacin cewa akwai yankunan da Bafulatani bai shiga cikin gari, shi kuma Bahaushe ba zai zo daji ba. In Bafulatani ya shigo cikin gari zai mutu, shi kuma Bahaushe in ya tafi daji zai yi mai. Dan Allah, ci gaba muka ko ci baya muka? Allah ya nuna mana ƙarshen wannan fitinan. A yi haƙuri Malam Nura, na tsawaita. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haɗa su duka.
Na ɗauka su ne ake ta lissahowa, sai daga baya na gane ashe gaba ɗaya ce kawai, akwai sauran gaɓoɓi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ma ƙwalwar malam kaifi da kuma amfanar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abubuwan da yake karantarwa. Lalle ko iya haka aka tsaya, duk saƙon da malam ya kamata ya aika, lalle ya aika shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mishi da alkhairi. Allah, wannan ziyara da malam ya kama mana a jihar Katsina ya sa ta zama sila alkhairai gare mu da shi ga baki ɗaya da rayuwar mu duka ta duniya da lahira. A zan yi amfani da wannan dama mu ba Sheikh Malam Nura Abubakar Yar'adua a Salafi dama a matsayin shi na babban mai masaukin bakin malam a nan jihar Katsina, Domin ya aika wasu saƙonni wanda daga suna sun za a kira sallah sai a yi sallah, saboda yanayin lokaci da muka samu kanmu. Allah ya saka da kai akan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillahi, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan godiya ta musamman ga babban malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da ya taso daga jihar Kaduna zuwa wannan jiha mai albarka domin yaɗawa da karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Magana guda biyu zan yi a taƙaice. A magana ta farko kan abin da malam ya magana a kai dangane da abin da ya shafi tarbiyya. Wato malam ya ja hankalinmu ƙwarai da gaske akan sabubban da suke jawo lalacewa tarbiyya cikin al'umma. Lalle babu ko shakka yana kamata matasa mu ɗau izina, mu ɗauki wannan wa'azi mu sa cikin zukatanmu wurin ganin mun zamo matasa na gari da za mu zamo abin alfahari ga iyayenmu. Su kuma iyaye su ƙara ƙoƙari wajen kula da wannan tarbiyya da Allah ta'ala ɗora musu. Kowane matashi ya sani Allah sai ya tambaye shi rayuwar da ya gudanar da ita a lokacin samarta, ya cinye lokacinta, ya Allah hanya mai kyau ko mara kyau. Allah ta'ala dai ya bayyana kowanenmu sai an tambaye shi. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Sai mun tambayi wa'anda muka tura wa manzanni, kuma sai mun tambayi manzannin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana hadithin al-Imam Abu Dawuda da Tirmizi, ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba. Digadigan bawa ba za su gushe ba a gaban Allah ran alkiyama sai an mai tambaya guda huɗu. An umrihi fi ma'afnahu, za a tambaye ka rayuwarka ina ta ƙari, ina ka cinye rayuwarka. Kowannen mu ya shirya zai ba Allah bayani yadda ya cinye rayuwar shi. Wa an ilmihi fi ma amila bihi, ilimin da Allah ya ba bawa wani aiki ya da shi. Allah ya baka ilimi, kai matashi ne, kana zuwa wurin wa'azi, kana zuwa makaranta, ka san Allah ya ce, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, wani aiki kai da ilimin? Sannan kuma na uku, wa an shababihi fi ma'abla, za a tambaye ka game da samartaka. Wata ruwaya kuma wa an jismihi fi ma'ablahu, jikinka ko samartakarka ina ka tsofar da jikinka. Ɗazu malam ya yi bayani cewa kowannenmu zai zo cikin rauni, daga baya kuma ya ƙarfi, daga baya kuma ya zo da rauni. To sadda kake da wannan ƙarfi na samartaka, jikinka mai kyau, gashinka mai kyau da ƙwarin ƙashi, amma yanzu ka tsufa, ga furfura, ƙashi ya yi rauni, fata ta yi tamuji, ina ka cinye rayuwar nan? Allah zai tambaye mu ina muka cinye rayuwarmu, mu shirya ansar da za mu ba Allah. Sannan na ƙarshe, wa an malihi min aina tasabahu wa fi anfaqa. Dukiya tambaya ta harshen damo ne, wato dukiya ina ka nemo ta, sannan ina ka kashe ta. Sai an ma tambaya guda biyu, sile da sisi ina ka samu, sile da sisi ina ka kashe. Wannan tambaya guda huɗu manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce sai an yi mana su a gaban Allah sannan za mu wuce. Ni da kai mu shirya ansar da za mu ba Allah. Abu na ƙarshe da nake so in yi kira gare shi shine kiran da malam ya yi, kira zuwa ga shugabanninmu. Ku ji tsoron Allah. Shugabannin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Al'umman Najeriya na cikin yanayi Na fatara da tsadar rayuwa da matsi, ɓangaren kuma arewa hada ma matsalar tsaro. Amma ku shugabanni, rayuwarku bata canza ba. Kuna cikin jin daɗi, kuna cin mai kyau, kuna sha mai kyau, shan mai kyau, kuna sa sutura mai tsada, kuna hawan manyan motoci, kuna ɗiba kuɗaɗe maƙudai, kuna biyan kanku kuɗaɗe masu yawa, yayin da mafiya yawan 'yan Najeriya, kimanin mu mun kai miliyan 200 da wani abu, amma kishi 80 na 'yan Najeriya a cikin talauci suke. Wannan ba adalci ba ne ba. Ku ji tsoron Allah, ku sako arziki, ku saki dukiyar Najeriya ta fantsama hannun al'umman Najeriya. Kowa ya shaida, kowa ya ji daɗi, abinci ya samu, ɓangaren wurin zama, kiwon lahiya, ɓangaren tsaro, ilimi ya samu a Najeriya. Allah ya hore mu wannan ƙasa albarka, amma 'yan tsiraru sun tattara arziki wuri ɗaya. Mu duba mu gani, ana cikin wannan hali, yanzu malam ke magana da za su taho daga Kaduna, mota za a sa manta wurin naira 50,000 da wani abu, full tanki ɗaya, lita naira 660, wani wuri 65, wani wurin da 70, wani wurin da 75. Ka zuba ma mota man 55,000, kana zowa wani gari har man ya ƙare. Zuwa ɗaya za ka yi wani gari, in za ka koma sai ka zuba kamar wannan. Haka za ka rayu? Ana magana buhun shinkafa naira 60,000 da ɗan ɗoriya. To naira 60,000 da ɗoriya, ma'aikacin gwamnati a jiha mai digiri bai ansa 60,000, level 08 bai ansa 60,000. Albashin ma'aikacin gwamnati ƙarami bai sayan buhun shinkafa. Ina masara, ina gero, ina taliya, ina kuskus, ina wake, ina mai, ina tashi, ina haya, ina kuɗin famfo, ina na NEPA, ina kuɗin makaranta, ina kiwon lahiyar yara, ina sutura, ina sabgogin rayuwa? Da gaske ake haka 'yan Najeriya za su rayu? Ma'aikaci ya aiki wata guda a bashi 45,000, kai kuma ɗan siyasa, ɗan majalisar tarayya, a baka miliyan 10 a wata, sanata a baka miliyan 20 da a wata, banda allocation na kuɗaɗe da ake turo masu da allowances da ake basu na maƙudan kuɗaɗe da kwamitoci. Ai an faɗa a shekarun baya kaɗan cewa tsohon babban bankin Najeriya ya bayyana cewa 'yan tsiraru 'yan majalisar nan na tarayya da kuma na jihohi, sanatoci da wa'annan reps, ya ce su ke cinye arzikin Najeriya kishi 25, su kaɗai. Kingin 75 mutum miliyan 200 yake guguwa, su ko 'yan kaɗan sun cinye kishi 25. Ku duba da ƙarshen nan yanzu, kwana-kwanan nan ana cikin wannan tsadar rayuwai, abinci yana gagarar talaka, abin hawa da sufuri ya yi wahala. Duk abin da ya ja wannan saboda an takure ƙasa, an tsotse arziki, an talauta ƙasai. Amma ana cikin wannan halin na talauci aka ce duk 'yan majalisu na tarayya za a sai masu mota miliyan 150-50, kowa motar miliyan 150-50, sanatoci motar miliyan 170-70, matar shugaban ƙasa an ware miliyan 1,500, biliyan 1 da miliyan 500 za a sai mata motoci. Shi ko babban baki ɗaya ya aiko a majalisa a budget a ware mai biliyan 5 zai koma cikin ruwa. Biliyan 5, biliyan 5, miliyan 5,000 zai koma cikin ruwa ya sha iska. Jama'a, muna cikin wannan halin, shugabanninmu na ɗiba kuɗi, maƙudan kuɗaɗe, suna ɓannatarwa, yayin da asibitoci na tsaye, makarantu na tsaye, ana fama da yunwa da fatara, amma ana hidda kuɗaɗe miliyoyi ana harkokin da bai dace ba.
To muna kira gare ku shugabanni, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah yana ganin ku. Zalunci bai ɗorewa. Kamar da malam ya faɗa, duk abin da ake fama a Najeriya nau'an nan matsaloli, wallahi ummul aba'is zalunci ne, zalunci ne. An takura al'umma, an cutar da su. To muna fata Allah Ubangiji ya sanya a gyara, Allah Ubangiji ya sanya a gyara. Kuma muna kira ga ɓangarori guda biyu, ɓangaren su 'yan bandit, kullum malamai na wa'azi, ku ji tsoron Allah, ku kame hannuwa daga zubar da jina ne da kashe mutane da garkuwa da al'umma. Ɓangaren hukuma, ku ji tsoron Allah, ku bar ɗaukar makami wurin ƙara takulo rigima, ku ba da dama ta ƙofar sasanci, a zo a yi sulhu da ku da wa'annan 'yan bandit, ya fi alkhairi. Tunda an ɗau shekaru ana ta wannan abin, har yanzu ba a yi maganin shi ba. In dai za a yi sulhu na gaskiya, ba a sa siyasa ba da ƙarya da yaudara, to Allah ya ce wa sulhu khairun, sulhu alkhairi ne. Kuma mu da ke Hausa Fulani arewacin Najeriya, wai mu wasu ke gani ka ai sulhu da 'yan ta'adda, amma bai gani ga mutanen kudancin Najeriya an yi sulhu da mutanen Niger Delta masu fasa bututun mai. Wani irin ɓanna ke basi Najeriya ba? Sun fasa mai, sun talauta Najeriya, suna garkuwa da Turawa, sun kashe al'umma, suna da muggan makamai, amma gwamnati ta gayyace su habbila a lokacin da aka yahe masu, aka yahe masu, aka yi sulhu da su, aka zanna lafiya, aka yi sasanci, aka ba su minista. Da aka yi wannan tsarin an samu sauƙi, man Najeriya ya ƙara ƙaruwa. Aka yi masu ma'aikata, ma'aikata mai kula da jin daɗinsu, domin dama shi ne ƙorafinsu. A bisa wannan aka yi sulhu, kuma gwargwado an samu ci gaba. To su ne mutane, mu nan ba mutane ba ne. Daga muna kira mu, babbar shawarar mu shine sulhu alkhairi ne. Allah ta'ala ya sanya mu dace, Allah ya sanya wannan shawara da wannan karatu ya je kunnan wa'anda ya kamata ya je gare su. Abin da yake damun kowa, Allah Ubangiji ya yi masa. Duk bukatunmu na alkhairi, Allah ta'ala shi biya mana. Allah ka amintar da mu daga abin da muke ji matsoro. Yadda kowa zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Yadda Allah ya haɗa mu a wannan wuri, Allah ya tara mu a gidan aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Tasowa zai yi to ko da Allah ba ɗan yi kalma biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A taƙaice ni ina da ‘yan wasu kalmomi guda biyu da nake son in yi amfani da su. Kamar yadda al'umma suka sani, ita dai wannan siyasa muna yin ta ne domin mu samu ɗaukaka da ci gaban addininmu da zaman lafiya, haka ne? Kuma nan mutanen nan na garin Mashi, na ga fuskoki masu tarin yawa waɗanda muka yi tarurruka da su da niyyar cewa wannan gwamnan jihar Katsina Allah ya sa ya zama gwamna. Haka ne? To tunda Allah ta'ala ya sa ya zama, ni kiran da zan yi da wannan gwamnati, don Allah ba ra'ayin wasu za ta riƙa amfani da su ba don su samu kwangiloli ko don su cimma bukatansu. Don Allah a sa wani akwati ko ra'ayi na jama'a a riƙa amfani da shi domin gwamnatin nan a samu nasara a cikinta. Muna fahimta?